أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa Allah da rahamarsa da jin kansa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa haka Allah. Muna roƙonsa kuma Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, ko da yaushe mukan ɗan haskawa al'umma ne don su gane waɗanda suka cancanci a karɓi ilimin addini a wajensu da kuma waɗanda suka naɗa kansu matsayin malama amma wala tantiran jahilai ne. Wani ko bai kai kai magana a kansa ba, amma in ka kalli al'umman da ke saurarensa ka tausaya wannan al'umma, ka ɗan haska shi, ka nuna musu cewa wannan jahili ne. Akwai wani mai yawan surutu, wani ɗan ɗariƙa. A wajen 'yan ɗariƙa malami ne, amma a wajen ɗaliban ilimi tantirin jahili ne wallahi. Amma a ɗariƙa malami ne, ƙila ma ka ce shehu ne, ƙila ma ka ce yana da zawiya, amma a musulunci, a ilimance, a ɗalibta na ilimi tantirin jahili ne. Amma yanda aka ce wai bil misali yattadihu al maqal, bil misali yattadihu al maqal, zan buga misali da shi ne kuma abin da na faɗi zai bayyana ƙarara. Wa'annan mutanen sun jima suna halakar da al'umma. Kaga jahili tantiri ya zauna yana faɗin abin da halakar da al'umma ne a cikinsa da sunan ilimi, da sunan soyayyar manzon Allah. Wannan ya sa fasikai suka yi yawa cikin ɗariƙa. Wannan ya sa mazinata suka yi yawa cikin ɗariƙa. Wannan ya sa 'yan iska suka yi yawa cikin ɗariƙa. Wannan ya sa masu neman maza suka yi yawa cikin ɗariƙa. Wannan ya sa duk wani tantiri wanda yake neman mafaka ɗariƙa yake bi, saboda su ne suka buɗe wa kawukansu wannan hanyar, saboda su ne suka ɗaure wa iskanci gindi, su ne suka ɗaure wa lalata gindi, su ne suka ɗaure wa fasikanci gindi. Amma za ka ga ahalus sunna, ko da mutum zai saba wa Allah, to yana ƙyamar bayyana kansa zuwa ga sunna, yana ƙyamar danganta kansa zuwa ga sunna, ko da zai yi saɓan Allah, dan shi ba masumi ba ne. Amma mutum ya yi saɓan Allah, ya yi fasikancinsa, ya yi iskancinsa, ba zai ji kunyar ya ce shi ɗan ɗariƙa ba ne, saboda ɗariƙar ce ta ba da dama, ita ta buɗe ƙofa, ita ta ɗora mabiya a kai, ita ta halakar da bayin Allah. Wanda tsaya ku ji abin da wannan jahilin yake cewa, sannan kuma sai mu duba abin da yake faɗi a ilimance, a addinance, mu ga daidai yake faɗi ko tsagwaron jahilci yake yi. Wai sunansa ko Aminu Under 17. Aminu Under 17 wala tantirin jahili ne, bai kai na kula shi ba, amma saboda tausayawa al'ummar da suke saurarensa ya kai na a bashi magani. Amma shi a karan kansa in ka ware shi istiqlalan, wallahi ɗalibanmu ma bai kai su waiwaya su kalle shi ba. Amma saboda tausayawa al'umma ya kamata mu haska su gane cewa jahili ne. Akwai waɗansu bidiyoyinsa guda biyu wanda zan haska muku, sannan kuma na haska na nuna muku a ilimance, a addinance, a wajen malama abin da ya faɗi jahilci ne, hauka ne, wauta ne, ko kuma ilimi ne ko addini ne. Bayani na farko shine wannan bawan Allah na je wucewa sai na ga wani kilif ɗinsa yana bayani akan san manzan Allah. Kai al'umma, yana bayani akan san manzan Allah. Tsaya ku ji abin da yake cewa dan ne masa adalci.
Za ku ji abin da yake cewa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ina jin bayanin da yake raddi yake wa Sheikh Kabiru Gombe, ina jin, amma tsaya mu daiji.
Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah yan uwa, akwai wani kilif ne na Kabiru Gombe da muke so za mu ɗan yi wato raddi, kuma mu ɗan warware wasu ɗan shubuhohi da ya shigo da shi akan maganan maulanmu, wato shine Sheikh Prof Makari, Allah ya kara mishi yarda. Amma dai bari mu sa kilif ɗin ku ɗan ji abin da ya faɗa, in ya so kuma sai mu yi nakadi bisa abin da ya faɗa. Na'am.
A nan Najeriya ba. Wai malami ne. Wai duk wanda baya san maulidin Annabi Muhammad, wannan kafiri ne. Ku saurara ku. Aka raba kalla, menene hujja? Sai ya ce domin abin da ake cewa maulidi, maulidi ma'anarsa shine mujarradin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mujarradin ƙaunar manzon Allah shine maulidi. Ƙaunar annabi a cikin ranka shine maulidi. Amma wannan akwai kiki mai makarici. Malamin ne ba bai jin tsoron fassara ƙarya. Ha? Idan mujarradin ka kaunaci annabi a cikin ranka shi ake cewa maulidi. Ni dai ina ƙaunar manzon Allah a raina. Amma ina yin maulidi? Kenan ƙaunar annabi daban, maulidi daban. Ana raba, kana ƙaunar annabi? Kai dan maulidi ne? Ku ba ne tambaye ku, kuna ƙaunar manzon Allah? Amma ku yan maulidi ne? To ya za ka ce ƙaunar annabi ita ake ce maulidi? Ita ƙauna a ina take? Maulidi a cikin zuciya ake yin shi ko yawa? Wani gafarta.
Ɗan uwa musulmi, wannan jahilci da yawa yake, kuma har kullum magana da muke faɗa, wasu cikin mabiyansu suke ganin kamar muna zarmewa, muna faɗan waɗansu abubuwa muna musu ilzaminsa, abin ba haka ba ne. Na farko, shi sha'ani na wahabiyya da salafiya da irin waɗannan malamai da suke cikin wannan matafiya ba su gane hukuncin abu in an faɗa, musamman abin da ya shafi ɓangaren sufaye.
To, wato kaga wannan kwata-kwata ni na rasa me yake so ya ce. Eh, na rasa me yake so ya ce kwata-kwata, yadda ka san mahaukaci ma. Kaga wannan bayanin da yake ba shi da alaka da abin da ya danna. Ai cewa wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, ai ba lafazi ba ne na sufanci. To yanzu kuma me ya kawo maganar wai ba su san ma'anar abin da ake nufi ba, kaza kaza, in ya danganci sufaye ko ya danganci sufanci? Ka wannan jahilci ne, ni na rasa me yake so ya ci. Yadda ka san ba a hayyacinsa ma ya zo ya zauna ya yi raddin ba. Dan abin da yake faɗi ba shi da alaƙa da abin da ya danna. Amma dai tsaya mu ji me zai ce. Tsaya mu ji me zai ce, ba shi da alaƙa da abin da
Wannan kalma da Kabiru ya faɗa cewa maulidi ba shine son annabi ba, shi ya gwada wa duniya cewa izala totally ma bata san abin da ake kira maulidi ba. Magana ce ake da mai ilimi.
To yanzu da Allah, inda a ce akwai hankali cikin abin da yake yi, ai kamata ya ka ce a'a, eh, maulidin shine soyayyen manzon Allah, sai ka kawo hujja. Tunda mutum ya kore, kai sai ka tabbatar. Amma ya bugi can, ya bugi can, ya bugi, ni na wallahi ni gani nake sanda ya zauna kana ji allura ce ta motsa shi, yana cikin fushi ne. Shi yasa abin da yake fitowa ma daga bakinsa ba daga hayyacinsa yake faɗi ba. Kamar yana tunanin wani abu ne a zuciyarsa, bakinsa yana furta wani abu. To amma dai tsaya mu ji me zai ce. Ku ɗan yi haƙuri da Allah
Kuma so da yawa Kabiru Gombe yana magana yana shaci faɗi, bai san ma menene abin da yake magana a kai ba.
A
Na farko ya ce
yanzu dan Allah, da kai da ka zauna ka danna mutum ya faɗi wani abu, Bai danganci wani abu na lafazin sufaye ba. Kai kace ai su 'yan wahabiyawa ba sa sanin ma'anar abin da sufaye suke faɗi. Yanzu nan Allah, kai ne baka san abin da kake magana a kai ba ko Malam Kabiru Gombe? Kaga kai ne baka san abin ma da ka zauna kai ma magana a kai ba. Dan ba zancen sufanci ba ko wani lafazi na sufaye, ballantana ka ce ai bai fahimci ko a'a bai san ma'anar ba ko 'yan wahabiya ba su san ma'anar ba. Danna shi kai ya ce wani malami gingime mai a nan ƙasar ya ce wanda baya maulidi kafiri ne. Sannan sai ya ce to kai aharan ma ba ka san manzan Allah? Ya ce yana so. Kana maulidi ba ka maulidi, da haka soyayyar manzan Allah kaza. Da haka kawai kai kamata yi da ka zo kawai ka danna shi, to sai ka ce maulidi shine san manzan Allah, sai ka kawo hujjarka. Amma wani lafazin sufanci da wani kaza, kaga wato ya nuna baka san ma abin da kai kake ba. Kamar yadda kuma wai kake cewa wai bai san abin da yake yin magana akai ba. Kai dai ga mai hankali ya san baka san abin da kake magana akai ba. Amma tsaya mu ji ka ƙarasa. Irin wayannan jahilan wallahi muna tanka su ne saboda
ba shi ne san annabi ba. A nan kaga ya nuna bai san menene abin da ake kira maulidi ba. Na biyu, ya ce san annabi a zuciya yake, ba a bayyane yake ba. Na uku, ya ce su ma suna
Kaga to nan kayi masa ƙarya. Ya dai ce san annabi a zuciya yake, amma bai ce ba a bayyana ai yake ba. Wato ni irin wa'annan ko ina ganin in aka taɓa ɗariƙa ne ko aka taɓa malaman su haukacewa suke. Shi yasa in suka zo yin raddi sai ka ga ba su san abin da suke faɗi ba, ba sa cikin hayyacinsu. Ai kamata yake dabtu na abin da mutum ya faɗi tunda haka zo yi masa raddi. Ya dai ce san annabi a zuciya yake, amma bai ce ba a bayyana ai yake ba. Amma tsaya mu je, je ka.
San annabi. Wannan shine abin da nake so na warware shubuhar a nan a wayannan matakan guda uku. Na farko, cewa suna son annabi ba gaskiya ba ne. Ko a maganganunsa, insha Allahu bisa bayanin da zan yi a gurguje, za ku gane cewa san annabi ba san annabi su suke yi ba. Ba kai tsaye ma'ana za su furta cewa ba su san annabi ba, alamu suke nuna wannan masoyin annabi ne. Yanzu misali, akwai hadisin da yake cewa alamatu hubbillahi.
Kaga yanzu wato daga nan kai karan kanka kana ƙaryata kanka ma. Ka ce alamomi za a gani, ko su za su bayyana cewa ai ba sa son annabi, amma ba za su furta ba. To inda a ce kana da tunani, ka san abin da kake faɗi, to sai ka ɗau wannan magana ka ce eh, alamomi za a gani a ce kana son manzan Allah. To shin daga cikin alamomin da za a gani a ce kana son manzan Allah akwai maulidi? In akwai maulidi, waye ya ce maulidi alamar son manzan Allah ne? Shi ke nan fa ka gama topic ɗin fa. Duk surutun nan da kai, inda a ce ka zauna tunaninka yana tattare da kai, ba ka zo ne a firgice ba, da kanka ka gama topic ɗin. Ka ce wai ba za mu furta ba ma san manzala ba, amma alamomi ne ake gani. To mun ji. To wa'annan alamomin da ake gani a tattare da mu har kai mana hukuncin da ba ma san manzan Allah ko, to da ka ɗauke su in kana da tunani ka ce to alamomin da za a gani a ce kana son manzan Allah su ne wa'annan alamomi, maulidi yana ciki. Shi kenan fa ka gama topic. Amma dai tsaya mu je, tsaya mu je.
Sai ya ce mene? Zikirullahi. Sai ce wa alamatu bugdillahi, sai ce bugdi zikrillahi. Hadisi na biyu da zan dan na har kafin tafi zuwa ga nakadin maganar da yayi, hadisin da manzon Allah yake cewa man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Za mu tsaya a wayannan hadisan guda biyu. Na farko, warware shubuhar da nake so na yi akan cewa suna son annabi ba gaskiya ba ne. Dalili a nan shine sun ɗauki su a wajen su san annabi koyi da annabi.
To.
Kullum haka suke karanta.
Kaji ko? Su sun ɗau san annabi koyi da annabi. Wato su a wajen 'yan ɗariƙa san manzan Allah ba koyi da manzan Allah ba ne. Su a wajen 'yan ɗariƙa za ka yi iskancinka, za ka yi fasikancinka, za ka yi lalatarka, kana son manzan Allah. Su a wajen shi yasa za ka ga suna fitowa ranar maulidi Su kaɗa nonuwa, su kaɗa ɗuwawu, su iskanci, su saɓa wa Allah, su bar tafarkin manzan Allah, saboda su a wajensu koyi da manzan Allah ba shine son manzan Allah ba. Tsami masa adalci ya ƙara maimaitawa. Mu kuma a wajenmu ya faɗi da bakinsa san manzan Allah shine koyi da manzan Allah. Tsaya ya ƙara faɗi da bakinsa.
Abdullahi sai ce bugdi zikrillahi. Hadisi na biyu da zan dan na har kafin tafi zuwa ga nakadin maganar da yayi, hadisin da manzon Allah yake cewa man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Za mu tsaya a wayannan hadisan guda biyu. Na farko, warware shubuhar da nake so na yi akan cewa suna son annabi ba gaskiya ba ne. Dalili a nan shine sun ɗauki su a wajen su son annabi koyi da annabi. Kullum haka suke karantar da mutanensu, har wani malami daga cikinsu.
Kaji, wato mu ba ma san annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalili shine mu mun ce san annabi koyi da annabi, da haka ba ma san annabi. Wato duk wanda ya ce san annabi shine koyi da annabi baya san annabi, in ji wannan jahilin. To zan nuna ma malama na duniya da suka ce san manzan Allah shine koyi da manzan Allah din. Kuma wannan ce magana ilimi. Abin da yasa kai baka fahimta ba, kai jahili ne. Kaji fa, wato mu a wajenmu koyi da manzan Allah shine san manzan Allah, mu a wajenmu kenan. Amma su a wajensu ba haka bane. Su a wajensu 'yan ɗariƙa ba haka bane. Amma mu a wajenmu ahli sunna, san manzan Allah shine koyi da annabi. Da bakinsa ya faɗi, da bakinsa ya faɗi, da bakinsa ya faɗi. Shi yasa wato kuke iskanci a wajen maulidi kenan. Za ya ƙara maimaitawa, ina so ne mu ringa
Aksara min za mu tsaya a wayannan hadisan guda biyu. Na farko, warware shubuhar da nake so na yi akan cewa suna son annabi ba gaskiya ba ne. Dalili a nan shine sun ɗauki su a wajen su son annabi koyi da annabi.
Kaji ko?
Kullum haka suke karantar da mutanensu, har wani malami daga
San annabi koyi da annabi. To manzan Allah ne ya faɗi haka. Kuma tsaya in nuna ma gunda manzan Allah ya faɗa haka. Manzan Allah ne ya faɗa haka. San annabi shine koyi da annabi, manzan Allah ne ya faɗi. Kai da kake jahili ne shine kai baka sani ba. Haka kuma malama suka ɗora suka ce shine san annabi koyi da annabi. Alamar da za a gani a tattare da kai a ce kana san manzan Allah shine a ganka kana koyi da manzan Allah. Wannan shine maganar musulunci, wannan shine maganar addini, wannan shine zancen manzan Allah. Yanzu tsayin dan nuna ma wani karatu, kuna wahal da mu wallahi. Wannan littafin Kitabu Shifa ne, Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, Kitabu Shifa ne. Gashi in ka duba cikin mujalladi na 2, shafi na 24, ga abin da yayi fasali yayi na alamar san manzan Allah, alamar da za a gani tattare da kai a yadda a amince a gane kana son manzan Allah. Ga abin da yace, faslun, fasali, fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallama, yace cikin alamar sansa sallallahu alaihi wa sallama, fasali cikin alamar san manzan Allah. Sai yace i'lam, yace ka sani, anna man ahabba shay'an, lallai duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu ne, wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da wannan abun ne. Wato in kana son manzan Allah zaka fifita manzan Allah, in kana son manzan Allah zaka fifita dacewa da manzan Allah, cewa manzan Allah ya ce kaza, to kai ma abin nan da manzan Allah ya ce ka dace da shi, ka yi muwafaƙa da manzan Allah cikin wannan abin, in ji Alƙadi Iyad. Sai ce wa illa, idan kuma ba haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, bai kasance mai gaskiya ba cikin sansa, wa kana mudda'iyan, kawai ya kasance mai da'awa ne, a baki yake faɗi. In dai yana son manzan Allah bai fifita manzan Allah ba, in dai zai ce yana son manzan Allah bai fifita ya dace da manzan Allah ba, ya ce to ƙarya yake yi, da'awa yake, bai kasance mai gaskiya cikin son manzan Allah ba. Sai Alqadi Iyad ya ce fasadiqu fi hubbin nabi, ya ce mai gaskiya cikin son manzan Allah Sai ya ce man tazaharu alamatu zalika alai, ya ce shine wanda alaman hakan ya bayyana tattare da shi. Duk wanda yake mai gaskiya cikin san manzan Allah shine wanda wannan alamar ya bayyana gare shi. Tsaya mu ji alamar. Tsaya ka ji jahili, alamar san manzan Allah. Sai ce wa awwaluha. Alqadi Iyad ya ce farkon alamar san manzan Allah, sai ya ce aliqtida'u bihi, koyi da shi manzan Allah din. Ka ce mu ne muke faɗin haka, kamar kana cewa mu ne masoya manzan Allah a shar'ance, kamar kana cewa a ilimance mu ne masoya manzan Allah, amma baka sani ba ne. Shi yasa ya ce alama na farko na san manzan Allah, ya ce aliqtida'u bihi, koyi da manzan Allah din, abin da manzan Allah yayi kai ma kayi. Wannan shine alama na farko. Sai ya ce wasti'malu sunnatihi, wasti'malu sunnati, da aiki da sunnan manzan Allah. Yace alama na biyu na san manzan Allah shine aiki da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wannan da aiki ne. Sai ya ƙara cewa wattiba'u aqwalihi, da kuma bibiyar zantukan manzan Allah, karatun hadisi. A ga ka shagaltu wa karanta tarihin manzan Allah, a ga ka shagaltu wa karanta zantuka na Annabi Muhammadu, to alamar sansa kenan. Shi yasa in ka ji malamin hadisi ya je yayi shekaru a jami'a yana bibiyar zantukan manzan Allah, ahli sunna ne wallahi, ba dan bid'a ba ne. Shi dan bid'a sai dai ya kare a waƙe, sai dai ya ƙare a larabci, amma ka ga mutum ya shagaltu ya ware shekaru kawai yana dirasar hadisin manzan Allah, to ahli sunna ne. Alqadi Iyad ya ce wannan yana daga alamar san manzan Allah, shine ittiba'u aqwalihi, bibiyar zantuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa af'alihi, da kuma bibiyar ayyukan manzan Allah. Wannan duk a hadisi ake samu. Yace kuma na gaba shine wamtisalu awamirihi, da kamanta umarni na manzan Allah. Manzan Allah ya ce kaza, to aikata wannan. Kaga kamar da bakinka kake cewa mu ne masoya manzan Allah a musulunci, a wajen malama masoya manzan Allah na gaskiya. Sannan ya ce me? Wajitinabu nawahihi, da kuma nisantar hane-hanen manzan Allah. Alama ne na san manzan Allah. Manzan Allah ya ce kaza, ka a aikata, to kakka aikata. Alqadi Iyad ya ci gaba da bayani, ya ce wata addubu bi adabi, ya ce da ladabtuwa da ladubba irin na manzan Allah. Manzan Allah yana kaza, yi ƙoƙari kai kazan ka aikata. Wannan shine alamar sansa. Ya ce fi usurihi, a cikin tsananinsa, kana cikin tsanani, to a ce manzan Allah sallama kake bi, shi kake aikata umarninsa a cikin tsanani. Wa yusrihi, sa'an nan a cikin sauƙi, a ga kana aiki da umarnin manzan Allah, kana nisantar hanin manzan Allah, a ga kana bibiyan zantukan manzan Allah da ayyukan manzan Allah, a ga kana aiki da sunnan manzan Allah, a ga kana koyi da manzan Allah a cikin tsanani da kuma sauƙi. Wa man shatihi, haka kana cikin karshashi. Wa makrahihi, hakan kana cikin rashin karshashi ko kana kyamar abu, amma in aka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ajiye wannan kyamar taka, sai ka ɗauki na manzan Allah ɗin, in ji Alƙadi Iyad. Da ya gama, to zai ba da shaida, zai kawo ayar Alƙur'ani, zancen Allah, ya ba da shaida akan abin da ya faɗi shine gaskiya. Sai ya ce wa shahidu haza, ya ce shaidar wannan na cewa san manzan Allah koyi da manzan Allah, san manzan Allah aiki da sunnan manzan Allah, san manzan Allah bibiyar zantukan manzan Allah da ayyukan manzan Allah, yin aiki da umarnin manzan Allah, nisantar hanin manzan Allah, ladabtuwa da ladubba na manzan Allah. Yace shaida akan wannan, ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya ce qul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni.
Yuhibbukum Allah, sai Allah iso ku. Wato kaga wannan aiki aka faɗi. Bi kamar yadda ka faɗi shine san manzon Allah, haka Allah ma ya ce. Yahudawa ne suka yi da'awar suna son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan ayar. Ya ce in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Saboda abin da manzon Allah zai zo da shi shine abin da Allah yake so, shine abin da Allah ya faɗi, shine abin da Allah yake so a aikata. Alƙadiyar ya ce to wannan shine shaida akan cewa son manzon Allah koyi da manzon Allah. Sai ya ci gaba ya ce wa itharu ma shara'ahu, kaga mu ne kenan. Ya ce da fifita abin da manzon Allah ya shara'anta, shi yasa muka ce mu sunna zami, ba ruwanmu da bid'ar shehunanku. In zikiri zami babu ruwanmu da su wani Shehu Tijjani ko su Shehu wani ko a'a, ruwanmu da manzon Allah kaɗai yake. Eh, shine wa isaru ma shara'ahu, da fifita abin da manzon Allah ya shara'anta. Kaga shi yasa muka ce salatin annabi ya fi kowane salati, saboda shine alamar san manzon Allah din, inji alqadi Iyad. Wa isaru ma shara'ahu, da fifita abin da manzon Allah ya shara'anta. Ku kuma da yake ba manzon Allah kuke so ba, sai ku kalli salatul fatihi kuka ce fiwu ya fi na manzon Allah. Alqadi Iyad ya ce wannan kin manzon Allah ne, ba san manzon Allah ba ne. San manzon Allah shine isaru ma shara'ahu, fifita abin da manzon Allah ya shar'anta. Salatin annabi ya fi na kowa wanda ya fito daga baki mai tsarki, ya fi bakin ubanka, ya fi bakin ubana, ya fi bakin uban kowa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan alamar sansa kenan. Wa hadda alaihi, kuma manzon Allah ya zaburar akan wannan abin, ya shar'anta, ya zaburar, ya ce a aikata. Sai ya ce ala hawa nafsihi, shi wanda zai yi wannan ya fifita abin da manzon Allah ya shar'anta akan son san ransa. Ga abin da ranka take so, salatul fati, sai ka fifita na manzon Allah. Sannan ya ci gaba ya ce wa muwafaqatu shahawatihi, an gane, ala hawa nafsihi wa muwafaqati shahawatihi, zai fifita abin da manzon Allah ya shar'anta akan abin da sha'awar ransa yake so. Wannan shine alamar san manzon Allah. Sai ya ce qala Allah ta'ala, kaga aya ko, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kaga wayannan saboda gashi suna son abu, amma sai su fifita ƴan uwansu saboda suna son wannan ƴan uwan nasu, wayanda suka hijira da kuma wayanda suka zauna a Madina, shine wallazina tabawwa'u dara. Wannan duk alamar so ne. Sai ce wa iskhatu al-ibadi fi ridallahi ta'ala, ya ce da fusatar da bayi cikin yardar Allah. Bayi su fushi da kai, in dai Allah yana so to alamar kana son Allah ne. Bayi su ƙika, amma tunda yardar Allah ne cikin abin ka aikata. Wannan shine ilimi fa, wannan shine musulunci. Zaunawa kai kake ta jahilci, kake ta wauta, kake ɗora mutane akan ɓata. Sai ya kawo hadisi ya ce haddasana al-qadi Abu Ali al-Hafiz, haddasana Abu al-Husayn as-Sayrafi wa Abu al-Fadl, haddai zuwa ƙarshe. Tsaya mu zo mu karanta matanin hadisin har izuwa inda ya ce qala Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas dan Malik ya ce, alqadi ya kawo wannan hadisin, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya bunayya in qadirta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al. Thumma qala li, sa'annan ya ce da ni, ya bunayya wa dhalika min sunnati. To ga manzon Allah zai raba gaddama. Yace in zaka iya ka wayi gari ka yammata baka Jin haushin kowa cikin zuciyarka ka aikata. Yace sannan ya ce mun ɗan ɗana, hakan yana daga cikin sunna ta. Ga mahallin shahid manzon Allah zai faɗi. Sai ce wa man ahaya sunnati, ya ce duk wanda ya rayar da sunnata, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni, inji Annabi Muhammadu. Sannan kuma wa man ahabbani, duk kuma wanda ya so ni, kana ma'i fil janna, ya kasance tare da ni cikin aljanna, ko zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Kaga manzon Allah ya raba gaddama. Da kanka ka zo ka yanka kanka, ka ce muna cewa san manzon Allah shine bin manzon Allah. To ga Alqadi ya kawo hadisin manzon Allah cikin fasali na alamar san manzon Allah. Ga mahallin shahid, ya ce wa man ahaya, kaga wa man ahaya sunnati, manzo Allah ya ce duk wanda ya rayar da sunnata, ya ce faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. Kaji ko raye sunnan manzon Allah aiki ne. Sannan ya ce wa man ahabbani, duk kuma wanda ya so ni, kana ma'i fil janna, zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Kaga aiki ne. Shi yasa kamar kana cewa mu ne masu san manzon Allah a musulunci, saboda mun ce san manzon Allah shine bin sunnan manzon Allah. Gashi manzon Allah kuma ya faɗi, wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Sai Alqadi Iyad sai ya ci gaba da bayani. Sai Alqadi sai ya ci gaba da bayani, sai yake cewa faman ittasafa bi hadhihi sifati, ya ce duk wanda ya siffantu da wannan siffa, inji Alqadi Iyad, ya ringa koyi da manzan Allah, ya ringa aiki da sunnan manzan Allah, ya ringa bibiyan zantukan manzan Allah da ayyukan manzan Allah, ya nisanci abin da manzan Allah ya hana, ya aikata abin da manzan Allah ya yi umarni da shi, duk ya yi wannan. Sai ce famani tasafa bi hadhihi sifati, ya ce duk wanda ya siffantu da wannan siffar, in ji Alqadi Iyad, ya ce fa huwa kamilul mahabbati, shine mai cikassan manzan Allah. A ga kana aiki da abin da manzan Allah ya koyar, to kai ne kake da cikar san manzan Allah, in ji Alqadi Iyad. Sai ce fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi, duk wanda ya siffantu da wannan siffar shine mai cikakken san Allah da manzan Allah, in ji Alqadi Iyad. Sai ce wa man khalafa, duk kuma wanda ya saba mata wannan sifar, fi ba'd hadhihi al-umuri, cikin wani shashi na wa'annan al'amuran da aka faɗi, koyi da manzan Allah, kaza kaza, bin sunnan manzan Allah, ya ce to duk wanda ya saba cikin shashin wa'ansu daga wa'annan al'amuran, sai ce fa huwa naqisul mahabbati, to wannan mai tauyayyen san manzan Allah ne. Yana son manzan Allah amma a tauye, tunda baya aiki da abin da manzan Allah din ya ce, tunda baya koyi da manzan Allah din, baya bin zantukan manzan Allah ko ayyukan manzan Allah. Fa huwa naqisul mahabbati, shi mai tauyayyen san manzan Allah ne, inji Alqadi Iyad. Yace wala yakhruju an ismiha, baya fita daga sunanta ita soyayyar. Duk da yana saba wa manzan Allah, amma ba za a ce masa maƙiyin manzan Allah ba, amma dai yana da tawaya. San manzan Allahnsa ba cikakke ba ne, saboda baya koyi da shi cikin shashin waɗansu al'amura, saboda baya aiki da sunnarsa cikin shashin waɗansu al'amura, saboda baya ladabtuwa da laduba na manzan Allah. Ba zai fita daga sunan soyayyar ba, amma kam soyayyar tasa tauyayya ce. Sai ce wa daliluhu, da Allah tsaya ka ji zai ka dalili, ka ji ko? Yace wa daliluhu, dalilin hakan, qauluhu sallallahu alaihi wasallama lillazi haddahu fil khamri, faɗin manzan Allah game da mutumin da manzan Allah ya yi masa haddi game da shan giya. Fala'anahu ba'dhum, sai wani shashi na sahabbai ya tsine masa. Wa qala, ya ce ma akthara ko ma aktharu ma yu'ta bihi, ce ai da yawa ma akan kawo shi nan a buge. Ma akthara ma yu'ta bihi, da yawa akan kawo shi nan a buge, akan kawo shi a nan ya sha wani abu.
Akan kawo shi nan a yi masa bulala. Jiya an kawo shi, yau an kawo shi. Ana kawo shi nan a buge yana shan giya. Haka waɗansu shashi na sahabbai suke faɗi da aka kawo wannan mutumi. Waɗansu shashi na sahabbai suke ce ai da yawa akan kawo shi nan ma a buge ya sha giya. Da yawa akan kawo shi nan a buge a zo a yi masa bulala ya sha giya. Wani shashi na sahabbai sai yake tsine masa. To tsaya ka ji abin da manzon Allah zai ce da kuma dalilin da ya sa alƙadi ya kawo wannan hadisi, don ka gane cewa san manzon Allah shine bin manzon Allah. Yanda ka faɗi haka ne, mu mun ce san manzon Allah shine bin manzon Allah, haka yake. San manzon Allah shine bin manzon Allah, kuma shine addinin musulunci. Eh, wannan shine bin addinin musulunci. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗi. Wannan shine abin da sahabbai suka faɗi. Wannan shine abin da malama suke faɗi. Gashi an kawo shi ya sha giya. Wa'insu sun tsine masa, suka ce ma akthara ma yi utabi, ai da yawa akan kawo shi nan a buge. Akan kawo shi nan a buge, da yawa ma akan kawo shi nan, ma akthara ma yi utabihi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Sai ya ce kada ku tsine masa, saboda shi ɗin yana son manzan Allah, yana son Allah. Kaga amma son manzan Allah nasa tauyayye ne. Kaga wannan alqadi ya kawo shi ne a cikin dalilin naqisul muhabbati, wanda yake da tawaya na san manzan Allah. Ba cikakke ba ne san, da cikakke ne da bai sha giya ba, amma dai ba za a kore masa san ba. Shine wala yakhruju an ismi hadin, baya fita daga sunan san, amma dai naqisul muhabbati ne. Wannan shine magana karatu, magana addini. Shi yasa zaka ga duk waɗannan fasikan da 'yan iska ɗin a ɗariƙa suke, saboda nan ne ake nuna musu san manzon Allah daban, bin sa daban. Shi yasa sai su saɓan Allahnsu, su saɓa wa Allah, su saɓa wa manzon Allah, saboda su a wajensu san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban. Kuma haka wannan jahilin ya ce, tsaya ku ji in danna muku shi, haka ya ce san manzon Allah daban, bin sa daban, tsaya ku.
Kano, Jafar Kano, Mahmud Kano ya ce ai san Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba shi a irin yadda muke san Annabi a cikin Alqur'ani totally, saboda a wajen su koyi da Annabi shine san Annabi. Wannan kuma ya saba da ka'idar abin da ake kiran shi koyi. A so koyi daban, so daban. Yan uwa musulmi, abin da nake so nuna na farko a nan gudun.
Kun ji jahili ko? Koyi daban, so daban. Kun ji jahili? Koyi daban, so daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Koyi daban, so daban. Kun ji abin da ya ce, koyi daban, so daban. Shi yasa duk wani fasiki, duk wani ɗan iska ɗariƙa yake zuwa, saboda yanda suke koya musu shine koyi da manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Haka suke koyar da su. Shi yasa suke iskancin su, su saba wa Allah, su saba wa manzan Allah, tunda kawai suna son manzan Allah shikenan. Wannan abin suke koya musu. Koyi da manzan Allah ba shine son manzan Allah ba. Haka suka koyar da su, haka suka ɗora su akan wannan karatu, akan wannan keken ɓera. Kaji yana faɗi, kaji yana faɗi da kansa. Koyi da manzan Allah daban, san manzan Allah daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. San manzan Allah daban, koyi da manzan Allah daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'udhu billahi minash shaitan.
San manzan Allah daban, koyi da manzan Allah daban.
Maulidi ba shine san annabi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A nan kaga ya nuna bai san menene abin da ake kira maulidi ba.
Inna lillahi.
Bugdillahi sai ce bugdi dhikrillahi. Hadisi alqur'ani totally, saboda a wajen su koyi da
Dan girman zatin Allah, irin waɗannan ya kamata su ringa fitowa suna tsoma baki cikin musulunci. Dan Allah, dan Allah, irin waɗannan, wannan koyar da barna ne. San manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Tsaya ƙara maimaitawa. Shi yasa duk wani ɗan iska ɗan ɗariƙa ne, saboda yadda suka koya musu ku saba wa manzan Allah, ku ci mutuncin shari'ar musulunci, ku iskancin ku, ku fasikancin ku, tunda kuna son manzan Allah. Ba sai kun ɗabi'antu da ɗabi'o'in manzan Allah ba, ba sai kun yi koyi da manzan Allah ba, saboda koyi da manzan Allah ɗin daban, binsa daban. Tsaya ya ƙara maimaitawa.
Alqur'ani totally, saboda a wajen su koyi da annabi shine son annabi. Wannan kuma ya saba da ka'idar abin da ake kiran shi koyi. A so koyi daban, so daban. Yan uwa musulmi, abin da nake so nuna na farko a nan gurin.
Kun ji, koyi daban, so daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi Annabi Muhammad yana cewa wa man ahaya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Gashi in ji Alqadi Iyad cikin fasali na alamar san manzan Allah, ya ce wa man ahaya sunnati, manzan Allah ya ce duk wanda ya rayar da sunnata, rayar da sunnan manzan Allah koyi da manzan Allah ne. Jahili, wallahi dole mu ce ma jahili, tunda dai barna kake cikin musulunci. Raye sunnan manzan Allah koyi ne da manzan Allah. Manzan Allah ya ce to wa man ahaya sunnati, duk wanda ya rayar da sunnata, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni, inji Annabi Muhammadu. Sannan kuma wa man ahabbani, duk kuma wanda ya so ni, inji Annabi Muhammadu, kana ma'i fil janna, to zai kasance tare da ni a cikin aljanna, inji Annabi Muhammadu. Sai Alqadi ya ce faman ittasafa, ya ce faman ittasafa, dukkanin wanda ya siffantu bi hadhihi sifati, da wannan siffar, inji Alqadi Iyad, ya ce fa huwa kamilul mahabbati, shi mai cikakken soyayya ne, mai cikakken so ne, lillahi, ga Allah, wa rasulihi, da kuma manzan Allah. Duk wanda ya raya sunnan manzan Allah, ya koyi da manzan Allah, ya aiki da sunnan manzan Allah, ya bibi zantukan manzan Allah, ya bibi ayyukan manzan Allah, ya ladubtu da ɗabi'o'i na manzan Allah, duk wanda ya aikata wannan, to shi mai cikakken san manzan Allah ne. Ya ce wa man khalafa, duk kuma wanda ya saba mata wa'annan al'amuran, ya saba wa wannan sifar, fi ba'd hadhihi al-umuri, cikin shashin wa'annan al'amuran da aka lissafo, ya ce fa huwa naqisul mahabbati, shi mai toyayyen so ne, tauyayyen so ne da shi na manzo Allah, bai cika ba, ba cikakke ba ne. Alqadi ya ce wala yakhruju an ismiha, amma baya fita daga sunan soyayyar, amma soyayyar tasa tauyayya ce. Zai ba da dalili, sai ce wa daliluhu, dalilin cewa wanda ya saba wa manzan Allah, bai yi koyi da manzan Allah ba, soyayyar tasa tauyayya ce, dalili qauluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lillazi haddahu fil khamri, game da mutumin da manzan Allah ya masa haddi game da shan giya. Fala'anahu ba'dhum, sai shashin sahabbai ke tsine masa. Wa qala, shashin ke cewa ma akthara ma yu'ta bihi, shi ai so da yawa ma akan kawo shi nan a buge, a kawo shi nan ya sha giya. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallama ya ce la tal'anhu, ya ce ku daina tsine masa, ka daina tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, lallai shi din yana son Allah da manzon Allah. Kaga ya saba wa Allah, da yake san da yake wa manzon Allah tauyayye ne, shi yasa ya saba masa. Wannan Alqadiyar ya kawo shi cikin dalili na me? Naqisul mahabbati.
Wanda ya rayar da sunnan manzan Allah ƙarara ya bi manzan Allah shine mai cikakken san manzan Allah. Hadisi ne. Yanzu kai a jahilcinka abin da kake cewa mu ne masoya manzan Allah, a jahilcinka abin da kake faɗi kenan, amma na san baka sani ba. Tsaya ƙara maimaitawa.
Nake so nuna na farko a nan gudun cewa in sun ce suna son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani alama suka gwada wa duniya cewa su masoya Annabi ne? A wannan matakin na farko kenan, cewa su masoya Annabi ne. Ai san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba shi a irin yadda muke son Annabi a cikin Alkur'ani totally, saboda a wajen su koyi da Annabi shine son Annabi.
Kaji ko?
Wannan kuma ya saba da ka'idar abin da ake kiran shi koyi. A so koyi daban, so daban, yan uwa musulmi.
Kaji ko?
Abin da nake so nuna na farko a nan gudun cewa
Wannan to shine jahilcin da suke yi. Wannan shine jahilcin da suke shi yasa duk wani ɗan iska zaka gan shi ɗan ɗariƙa ne, saboda yadda suke ɗora su san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Shehunan sun ɗaure musu gindi, duk su iskancin da za su su yi, fasikancin da za su, matuƙar suna tare da shehunan sun tsira. Shi yasa duk wani mazinaci da wani fasiki zaka gan shi ɗan ɗariƙa ne, saboda a wajensu san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban a wajensu. Shi yasa zaka ga Shehu Tijjani yana duk saɓan da suka yi sai ya kai su aljanna. Duk yanda suka saɓa wa Allah sai ya kai su cikin aljanna. Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 196, ga abin da Shehu Tijjani ke cewa. Tsaya ka ji daga nan, ga abin da Shehu Tijjani ke cewa. Yace walaysa li ahadin minar rijali an yudkhila kafata ashabihi aljannata. Yace babu wani daga cikin dukkanin waliyai da yake da dama shigar da duk mabiyansa aljanna kakab bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba, wala iqabin ko uquba. Yace walau amilu min adh-dhunubi ma amilu. Yace koda sun aikata duk iskancin da suka yi na saban Allah, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, ko yaya suka kai yanda suka kai wa saban Allah, ya ce illa ana wahadi, sai ni kadai. Duk abin da kai Shehu Tijjani zai kai ka aljanna. Duk abin da kai na zunubi ko yaya ya kai, Shehu Tijjani ya ce zai kai ka aljanna kana ɗan ɗariƙa. Shi yasa a wajensu bin manzan Allah daban, san manzan Allah daban. Shi yasa duk wani ɗan iska a cikinsu yake, duk wani fasiki a cikinsu yake, saboda su ɗin suna nuna musu kawai ku so manzan Allah, ku iskancin ku. San manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Gashi kuma manzan Allah yana cewa wa man ahya sunnati faqad ahabbani, duk wanda ya rayar da sunna ta haƙiƙa ya so ni. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna, duk kuma wanda ya so ni zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Haka manzan Allah ya ce raye sunnan manzan Allah shine san manzan Allah. Duk wanda kuma ya so manzan Allah zai kasance tare da manzan Allah a cikin aljanna. Wannan hadisin Alqadi'ir ya kawo shi a cikin Kitabu Shifa, gashi fasali yayi na alamar san manzan Allah, gashi cikin mujalladi na 2 shafi na 24, ya ce faslun fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, ya ce fasali cikin alamar san manzan Allah. Yace i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an, lalle duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu, wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da wannan abun. Duk masoyin manzon Allah zai fifita manzon Allah. Duk masoyin manzon Allah zai fifita dacewa da manzon Allah. Salatin da ya fito daga bakin manzon Allah, dace da manzon Allah a nan. Kakka ce fiwu maƙiyin manzon Allah ne kai, ba ka son sa, ƙarya kake yi, saboda in kana son sa zaka fifita dacewa da shi. Yace wa illa, idan kuma kaga mutum yana cewa yana son manzon Allah, baya fifita dacewa da manzon Allah ko baya fifita manzon Allah, lam yakun sadiqan fi hubbihi, bai kasance mai gaskiya ba cikin sansa, in ji Alqadi Iyad. Wa kana mudda'iyan, kawai da awa yake, a baki yake faɗi. Yace fasadiqu fi hubbin nabi, mai gaskiya cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce man tazaharu alamatu zalika, shine wanda alamar hakan ta bayyana a jikinsa, ta bayyana tattare da shi. Tsaya ka ji alamomin, jahili. Wa awwaluha, ya ce alama na farko shine aliqtida'u bihi, koyi da manzon Allah.
Shine alama na farko na san manzan Allah. Amma kace san manzan Allah daban, koyi da manzan Allah daban. Alqadi ya ce alama na farko na san manzan Allah koyi da manzan Allah. Yace wasti'malu sunnatihi, da aiki da sunnan manzan Allah shine alamar san manzan Allah. Wattiba'u aqwalihi, da bibiyar zantukan manzan Allah, wa af'alihi, da ayyukan manzan Allah, karanta hadisi, aiki da hadisi. In ji alqadi shine alamar san manzan Allah. Yace wamtisalu awamirihi, da kuma kamantuwa da kamanta umarni na manzan Allah, wajitinabu nawahihi, da nisantar hane-hanen manzan Allah, wata addubu bi adabihi, da kuma ladabtuwa da laduba na manzan Allah. Sai ce fi usrihi wa yusrihi wa manshatihi wa makraihi, ya ce cikin kunci da cikin karshashi da cikin sauƙi da cikin tsanani. Zai ba da shaida ta aya alƙur'ani akan haka. Sai ce wa shahidu haza, shaidar wannan na cewa alamar san manzan Allah aiki da sunnan manzan Allah, kwaikwayon manzan Allah, bin zantukan manzan Allah, kamanta umarnin manzan Allah, nisanta umarnin manzan Allah. Wa shahidu haza, shaidar wannan, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni sai Allah iso ku. Kaga bin shine alama, amma da yake jahili ne kai, kace san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban. Daga cikin alamomin san manzon Allah, wa itharu ma shara'ahu wa hadda alaihi, wa itharu ma shara'ahu, da fifita abin da manzon Allah ya shara'anta. Alamar san manzon Allah, salatin Ibrahimiyya ya fi kowane salati shi manzon Allah ya shara'anta, to ka fifita. Amma ka ce salatul fati ya fi na manzon Allah, maƙiyin manzon Allah ne kai. Wa isaru ma shara'ahu, da fifita abin da manzon Allah ya shar'anta, alamar san manzon Allah kenan. In ji Alqadi Iyad cikin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Wannan shine musuluncin. Wa isaru ma shara'ahu, da fifita abin da manzon Allah ya shar'anta, wa hadda alaihi, manzon Allah ya kwadaitar akan wannan abu, ala hawa nafsihi, akan san zuciyarka, wa muwafaqati shahawatihi, akan dacewan san ranka, ka fifita na manzon Allah. Sai ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan duk alama ne na so. Yace wa iskhatul ibadi fi ridallahi ta'ala, da kuma fusatar da bayi cikin yardar Allah. Alamar san Allah, a ga in Allah yana son abu kaza aikata ko da wani zai yi fushi, shine alamar san manzon Allah. Da ya gama, tsaya ka ji ya kawo hadisi daga Anas dan Malik. Alqadi ya kawo hadisi akan abin da ya faɗi a baya. Anas dan Malik ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bunayya in qadirta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika gishshun li ahadin fafa'al. Yace ya bunayya, ya dan dana, in zaka iya kawayi gari ka yammata babu gishu na wani a cikin zuciyarka, ka aikata. Yace sun maƙala li, sannan ya ce min ya bunayya wa zalika min sunnati, hakan yana daga cikin sunna ta. Tsaya ka ji manzo Allah ya raba gaddama. Yace wa man ahaya sunnati, duk wanda ya rayar da sunnata, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni, in ji Annabi Muhammadu. Duk wanda ya raye sunnarsa haƙiƙa ya so shi, tabbas ba makawa. Sannan ya ce wa man ahabbani, duk kuma wanda ya so ni, ga sakamakonsa, kana ma'i fil janna, zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Kaga manzo Allah ya faɗi raye sunnarsa shine sansa, raye sunnarsa kuma koyi da shi ne. Amma kace sansa daban binsa daban, saboda kai jahili ne. Haka kuke batar da jahilai, fasikai suke manne muku, saboda kuna cewa san manzon Allah daban binsa daban. Su je su ta lalata suna fasikanci, su suna ɗaukawa suna son manzan Allah. Ga manzan Allah ya ce wa man ahaya sunnati, duk wanda ya rayar da sunna ta, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. Wa man ahabbani, duk wanda kuma ya so ni, kana ma'i fil janna, ya kasance tare da ni cikin aljanna.
Alqadi Iyad ya ce faman ittasafa bi hadhihi sifati, ya ce duk wanda ya siffantu da wannan siffar, koyi da manzan Allah, aiki da sunnan manzan Allah, bin zantukan manzan Allah da ayyukan manzan Allah, kamanta umarnin manzan Allah, nisantuwa da hanin da manzan sallama ya hani da shi da kuma kaza, ya ce duk wanda ya siffantu da wannan siffar, fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi, to shi yana da cikakken san Allah da manzan Allah. Wa man khalafa, duk kuma wanda ya saba mata, fi ba'd hadhihi al-umuri, cikin wani shashi na wayannan al'amuran gurin koyi ya saba, wani shashin baya koyi da manzan Allah amma yana yi a shashi, ya ce fa huwa naqisul mahabbati, to shi mai toyayyen san manzan Allah ne. Sai ya ce wala yakhruju an ismiha, baya fita daga cikin sunan san manzan Allah din, amma dai ya saba masa, yana da tawaya cikin san manzan Allah din. Ga dalili zai kawo, ya ce wa daliluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallama lillazi haddahu fil khamri, game da mutumin da manzan Allah ya masa haddi game da shan giya, fala'anahu ba'dhum, sai shashin su ya tsine masa, wa qala, ya ce ma akthara ma yu'ta bihi, ai so da yawa ma akan kawo shi nan a buge ai masa bulala. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon sallama ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ya ce ka daina tsine masa, ku daina tsine masa, yana son Allah da manzon Allah. Wannan Alqadi Iyad ya kawo shi ne game da mai san manzon Allah amma yana da tawaya cikin san manzon Allah din. Yana son manzon Allah amma yana da tawaya saboda me? Ya saba wa manzon Allah. Shi yasa ka ce wai bin manzon Allah daban, san manzon Allah daban, wannan rusa addini ne, rusa musulunci ne, kuma tsantsatsagwaren jahilci ne. Wai kana cewa wai har muna cewa mu a wajenmu wai san manzon Allah shine bin manzon Allah. To ai haka shine addinin. Manzon Allah ta yi wa man ahaya sunnati faqad ahabbani, ya ce duk wanda ya rayar da sunna ta haƙiƙa tabbas ya so ni. Duk wanda ya aiki da sunnan manzon Allah ya so manzon Allah. Wannan shine maganar musulunci. Shi yasa duk wani fasiki gare ku yake, duk wani mazinaci gare ku yake, duk wata iska tana danganta kanta ne zuwa ga ɗariƙa, saboda yadda kuke nuna musu san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Shi yasa su iskanci, su saba wa Allah, su saba wa manzan Allah, su fasikanci, su zinace zinace, su fito titi suna iskanci, saboda kun nuna musu ko da a ce suna yin wannan aiki tunda suna son manzan Allah sun sha. Wanda kuma ƙarya kuke yi, ba addini ba kenan. San manzan Allah shine raye sunnan manzan Allah, haka Annabi Muhammad ya ce. Wannan shine magana addini. Kana tantirin jahili ka zauna kana ƙarya, kana jahilci. Wallahi tun kwanaki na san jahili ne kai, kuna ba mu wahala. Akwai wani bayananka da na gani kana yin bayani, tsaya ku ji in sa masa. Wallahi tantirin jahili ne, tsaya ku ji in sa. Akwai wa'insu bayanansa da na ji,
Sariha a Ba wai a ɓoye take ba.
tsaya ku ji.
Shine inda Allah ke cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan aya malamai sun gina fahimtar su akai tun daga kusan karni na 7, na 8, na 9 zuwa kusan karni na 10. Malamai sun gina fahimtar su akan dalilin yin maulidi da wannan aya. Abinda ayar ta ce, ya Rasulallah, ka faɗa bi fadlillahi, da falalan Allah, wa bi rahmatihi, da kuma wato rahmar Allah. Allah ya ce ka faɗa, ka faɗa, wato annabi ya faɗa, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Da wayannan abubuwa guda biyu mutane su nuna farin cikin su, sarki, su nuna murnan su, in ji Allah, fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Duk wani abu da za a yi taro ko duk wani abu da za a tara, to yana bayan waɗannan tarurrukan ne guda biyu, taron da aka yi don waɗannan abubuwan guda biyu. Na farko, akwai malaman da suka ce kul bi fadlillahi, wato ana nufin musulunci ne, wa bi rahmatihi ana nufin alqur'ani ne. Wasu suka ce kul bi fadlillahi ana nufin wato alqur'ani ne, wa bi rahmatihi kuma ana nufin musulunci ne.
To amma sai muka tafi tafsirin da ya fi kowane tafsiri, domin shi fassara Alqur'ani yana da fuskoki guda huɗu.
Zai jahilci.
Akwai at-tafsir bil ma'sur, akwai at-tafsir bi ahadisir rasul.
Kaji jahili ko?
Akwai at-tafsir bi aqwali sahaba.
Kaji jahili ko?
Akwai at-tafsir bil ra'ayi. Tafsiran nan guda huɗu ne. Duk malamin da zai tafsiri yana yin tafsiri ne bisa ɗaya cikin waɗannan guda huɗu.
Kaji jahili ko? Kaji jahili ko? Ai at-tafsiru bil ma'thur shine dai wanda dai ka lissafo din. Kaji jahili. Wai akwai at-tafsiru bil ma'thur shi, sannan akwai at-tafsiru bi aqwalis sahaba, a bi ahadisir rasul. Kaji jahili. Sa'an nan akwai at-tafsir bi aqwalis sahaba, na uku kenan. Sa'an nan akwai me ma kace, me ma kace. Wato duk sanda kuka yi wani bayani sai ɗalibai sun gane tantiran jahilai ne ku. Tsaya ku je ƙara
Na farko, Qur'ani ya fassara kanshi da kanshi. Wannan shi ne ake sariha, a bayyane take, ba wai a ɓoye take ba. Shine inda Allah yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Wa'annan abubuwa idan ka ɗauka, akwai bi fadlillahi, da falalan Allah, wa bi rahmatihi, da kuma wato rahmar Allah.
Wallahi jahili.
Allah ya ce ka faɗa, ka faɗa, wato annabi ya faɗa, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Da wa'annan abubuwa guda biyu mutane su nuna farin cikin su, sarki, su nuna murnan su.
Kuna ɓata mana.
Inji Allah, fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Duk wani abu da za a yi taro ko duk wani abu da za a tara, to yana bayan waɗannan tarurrukan ne guda biyu, taron da aka yi don waɗannan abubuwan guda biyu.
sai ka zama malami. Haka
Na farko, akwai malaman da suka ce kul bi fadlillahi, wato ana nufin musulunci ne, wa bi rahmatihi ana nufin alqur'ani ne. Wasu suka ce kul bi fadlillahi ana nufin wato alqur'ani ne, wa bi rahmatihi kuma ana nufin musulunci ne. To amma sai muka tafi tafsirin da ya fi kowane tafsiri, domin shi fassara alqur'ani yana da fuskoki guda huɗu.
Kaji, fassara alqur'ani yana da fuskokai guda huɗu. Ka san akwai sabuqul lisan, mutum ya faɗa abu amma ba hakan yake nufi ba a zuciyarsa cewa kaza a akwai kuma wanda in ya faɗi shi a jahilcinsa haka yake. To irin wannan zaka ji ya ƙara maimaitawa. Amma in su da baka ne, to in mutum ya faɗi so ɗaya, na biyun sai ya gyara. Amma in ka ji ya faɗi ya ƙara maimaitawa, to jahili ne, haka ya ɗauka. Tsaya kuma ku ji, jahili ne, haka ya sani. Wai akwai at-tafsiru bil ma'thur, sa'annan akwai at-tafsiru bi aqwali wannan, akwai at-tafsir bi ahadithir rasul, akwai at-tafsiru bi aqwalis sahaba. Bayan akwai at-tafsiru bil ma'thur din fa, tsaya kuma ku ji. Wallahi
Akwai at-tafsir bil ma'sur.
To.
Akwai at-tafsir bi ahadithir rasul.
Kaji.
Akwai at-tafsir bi aqwali sahaba.
To.
Akwai at-tafsir bil ra'ayi.
To.
Tafsiran nan guda huɗu ne. Duk malamin da zai tafsiri yana yin tafsiri ne bisa ɗaya cikin waɗannan guda hudun ne. Na farko, Qur'ani ya fassara kanshi da kanshi. Wannan tafsirin ya fi kowane tafsiri karɓuwa, ya fi kowane tafsiri daraja, ya fi kowane tafsiri, domin Allah ne da kanshi ya fassara zancensa da kanshi. Shi ne ake kiran shi at-tafsir bil ma'sur. Wata aya ta yi magana, sai wata aya ta zo ta fassara ta. Na farko kenan, wannan tafsirin ya fi kowanne. Na biyu, sai wanda yake biye da shi, shine fassara.
Kaji jahili, wato at-tafsiru bil ma'thur kawai shine tafsirul qur'ani bil qur'ani. Wannan shi ake nufi wai at-tafsiru bil ma'thur. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kaji jahili, wanda in ka ce at-tafsiru bil ma'thur, duk wanda ya lissafo ɗaya ne kawai za a cire, shine at-tafsiru bil ra'ayi, amma duk yana cikin at-tafsiru bil ma'thur ɗin. Amma da yake jahili ne shi bai sani ba. Tsaya ku ji. Kawai shi tafsirul qur'ani bil qur'ani shine at-tafsiru bil ma'thur. Tsaya kuma ku.
Qur'ani da hadisi. Na uku, sai wanda yake biye da shi, sahabi ya fassara Qur'ani.
Na huɗu shine mutum ya fassara Qur'ani bisa fahimtarsa. To a nan malamai sai suka ce yana da fuskoki guda biyu. Akwai mahmudi, akwai mazmumi. Mahmudi shine wanda in ka fassara bisa abin da ka ɗora ayar, to za a karɓa. Za a karɓa abin. Idan ka ɗora aya kuma bisa abin da yake ba za a karɓa ba, bisa son zuciyanka da son ra'ayinka, to nan kuma sai a kira shi mazmumi. Kenan mai fassara Qur'ani shi ma yana iya nemo wani abu ya ɗora wata aya akan wannan abin, ya yiwu. Bari in baka misali, sarki.
Na'am.
Ya za a gina masallatai ya ai.
Allah ya sa mu dace, Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Shi yasa wallahi wannan jahilai ne, jahilai ne. Wannan kuma abin da ya barna ne, wai san manzo Allah daban bin sa daban. Jahilci ne wallahi, wallahi jahilci ne, kuma rusa addini ne. Sai mutum ya fasikancinsa, ya iskancinsa, tunda kun ce yana son manzo Allah shikenan. Shi yasa ake iskanci fa wallahi, su suke ba da dama. Ko a ce duk iskancin da kai, me shi zai kai ka aljanna, yadda Shehu Tijjani ya faɗi kenan. Allah ya sa mu dace. Tsayin sa number waya, amma dai gaskiya ku daina cutar da musulmai wallahi. Allah, ku daina cutar da musulmai, ku ji tsoron Allah, ku je ku yi karatu. Mu ma da kuka ga muna fitowa, karatu muka je muka yi. Karatu muka je muka yi. Iri-iri ka zo ka zauna kana wai san manzan Allah daban, wai bin manzan Allah daban. To wani sako kake so ka isar wa al'umma? Wai har faɗa kake wai ai mu mun ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Kamar kana cewa al'umma mu ɗin mu ne muke kan daidai fa. Haka fa kake cewa, haka fa kake cewa. Amma da yake kai jahili ne, baka san cewa kana cewa mu ne masoya manzan Allah na gaskiya ba. Da yake ka faɗi abin ne bisa jahilci. Allah bai san haka yake faɗi ba a musulunce kenan, cewa mu ɗin mu ne masoya manzan Allah, su ɗin ba masoya manzan Allah ba ne. A ilimance abin da yake cewa kenan. Amma da yake jahili ne, shi bai sani ba, shi ya zaci hakan da ya faɗi kamar sukan me yake cewa mun ce san manzan Allah shine bin manzan Allah. To ai manzan Allah ne ya faɗi, wa man ahya sunnati faqad ahabbani. Ka gani mun nuna ma, wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Haka alqadi da ya kawo wannan hadisin ya ce faman ittasafa bi hadhihi sifati fa huwa kamilul mahabbati lillahi wa rasulihi. Yace wa man khalafaha fi ba'd hadhihi al-umur, ya ce fa huwa naqisul mahabbati wa la yakhruju an ismiha. Haka ya ce. Yace wa daliluhu qawlu sallama lilladhi haddahu fil khamri wa la'anahu ba'dhum wa qala ma akthara ma yu'ta bihi, fa qala nabi sallama la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kawai ku zo kuna jahilai kuna rusa addini, kuna jahilai kuna rusa addini. Kaji wai tafsirai guda huɗu ne. Wai akwai at-tafsiru bil ma'thur, shine tafsirul qur'ani bil qur'ani, na ɗaya kenan wannan. Sa'an nan na biyu akwai at-tafsiru bi ahadisir rasul, na biyu kenan. Kaji jahili wanda duk har yanzu fa yana cikin aina ɗaya ne. Sa'an nan akwai at-tafsiru bi aqwali sahaba, har yanzu yana cikin na ɗaya ne fa, amma da yake jahili ne ya kasa su kashi huɗu. Sa'an nan akwai at-tafsiru bil ra'ayi. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare. Ke yasa wala jahilai ne, dole a samu fasikai cikin ɗariƙa, tunda san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Dole a sami 'yan iska cikin ɗariƙa, tunda san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Dole duk wani ɗan iska ya fake a can ai, tunda bin manzan Allah daban, sansa daban ai, tunda suna son sa su iskanci ko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya gafarta malam, barka da himma, barka da aiki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan.
Sunana Abubakar daga Kaduna.
To sanna zuwa Malam Abubakar, muna jin ka.
Ai Allah ya gafarta malam, wayannan mutane sun riga sun wada wace dimuwa ne. Ka san shi wannan dama, shi wannan Aminu.
Ya sha duka wajen ɗan anti, kaga bai gama warkewa ba ta balbata zo ya ƙara musu. To saboda haka duk irin wayannan abubuwan da zaka ji suna faɗa, sun rasa mai abun faɗa ne. Sai kuma kaga sai Allah ya masu bakin su. Kaga yanzu maganar da ya faɗa, kaga yana nuna mu da muke bin sunna, mu ne muke bin hanya mai kyau kenan. Da bakinsa kaga ya faɗa, mu a yadda za ku fasara shi. Saboda haka ai ita gaskiya gaskiya ce, iya makircin su dai sunna annabi dai Allah zai kare ta insha Allah, kuma za mu bi ta. Allah muna fata kuma Allah ya kashe mu akan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, kuma wannan faɗakarwa da kuke yi, ku ci gaba malam, ba ruwanku da wani mai zagi ko zagi ko wani comment ko wani menene malam. Dan Allah kuke, Allah shi zai taimake ku. Muna muku addu'a Allah ya tsare ku gaban ku da bayan ku, Allah ya dora ku akan hanya madaidaiciya. Duk abin da za ku gaya al'umma ya zama shine gaskiya. A tashi lafiya.
Amin. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Allah, wayannan mutanen rusa addini suke wallahi. Ka ji san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. A to ba dole duk wani fasiki, duk wani ɗan iska ya raɓe ku ba, tunda san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A assalamu alaikum.
Assalamu alaikum akramakallah.
Na mala bas ya gida, ya ibada?
Wallahi mun gode Allah, akramakallah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka alkhairi, saboda gaskiya wato malam, kwana biyu da na ji shiru ma na ce to lafiya, na zo in kira ka jiya, sai na ga ana program a TikTok. To na dan tura request ne, sai na ga kaman an kusan tashi, an kusan tashi ma ba ɗauke ni ba.
Na.
Wannan ba Allah Aminu wanda 17 ne ko waye sunan shi ne. Dama abin da ya kamata shine a yi a haska shi. Wato yana daga cikin mutanen da suke da jarasa, mai sunan shi, jar'a, suna da jar'a irin kekashewan zuciya haka kan wannan batan nasu. To kuma alhamdulillah, kaga malam an haska jahilcinsa, kowa ya gane bakin jahili. To dama kuma shine yanzu muna jin program da ni da wani abokin aiki na ne. Na ce masa wannan bayan Allah galibin yan ɗariku da suke ce intimai zuwa ga ɗarika, suke ce su yan ɗariku ne, wallahi ba su ba san me ɗarikan ba, wallahi ba san ta ba. To shi yasa wa'innan jahilan sukan iya tara su wuri guda su yanka musu maganganu irin wa'innan na rashin ilimi, kuma su ɗauka su yadda cewa malami ne ma ya gaya musu wannan magana. Abin ba haka ba, ya za ka raba san annabi da masa biyayya? Ya ka raba su?
Wallahi.
Malam, bari zan kawo wani magana. Abu Talib ya so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin shi bari mu fara daga Abu Talib ya so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shin soyayyarsa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda bai sabbaba masa yin imani da shi ba, ta tsayar da shi daga wuta? Malam, ba sau ka fahimci maganan ba. Assalamu alaikum. So soyayya Abu Talib ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda kuma bai samar masa wato ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta amfani da shi ba. Allahumma asarin da yake nuna cewa ma hadisin da yake nuna cewa za a fito da shi bakin gaban wuta, har yanzu dai yana dai wutan dai saboda rashin imani. So wayannan mutane wallahi tallahi ba addini ne a gaban su ko ba ita suke nufi ba. Wayannan shehunan su da suke cewa in dai ka so su ko me ka aikata, da me yake cewa cikin Mirwal Gushat cewa wa ru'yatu kawai wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa magnamun wa sa'adun lira'in walau ra'ahu kafuru. To wannan malam fi sabilillahi ai shine manhajin su. Shi dai in zaka sa soyayya a gaba, to shi tace la ilaha illallah ka, ko da baka taba cewa ba. To malam, wayannan ta ina ne za a ce musu su ne malamai? To amma da yake galibin tafiyan an fi son a raye mutane akan jahilci da rashin sanin addini, shi yasa ya gamanto a wayannan ma kan ɗauke su ma har sukan ɗauki kansu malamai, har wasu ma su ɗauke su malamai. Wallahi ba dan haka ba, ba wanda yake da wani adana ilmin A cikin addini zai kalli wannan abun wai ce masa malami. Maganan gaskiya. Allah malam ya saka muku da alkhairi da kare ku, ya tabbatar da dukkan digadigan mu kan biyayya ga Allah subhanahu wataala da kuma manhajin sunna. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum malam. Nagode.
Assalamu alaikum. Ku ɗan yaƙuri da Allah. Ɗan yaƙuri, ga wani nan yana kira. Ɗan yaƙuri, na ɗan fita ne. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Irin wannan jahilan barna suke. Wala in kaga barnar da inda za a sama barnar da wannan jahilin yayi na cewa wai san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, Allah sai abin ya baka mamaki inda za a haska ma kaga yawan jahilcin da barnar da yayi. Shi yasa duk wani fasiki ɗan ɗariƙa ne, duk wani fasiki ɗan ɗariƙa ne, duk wani mazinaci. Saboda yadda ake nuna musu soyayyar manzo Allah daban, bin sa daban. Assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum salam. Dan uwa muna. Assalamu alaikum.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna ji, ya gida?
Sunana. Hello, kana ji na?
Ina jin ka.
Wa alaikum salam. Sunana Ali Usman.
To muna jin ka, Ali Usman.
Kana ji na?
Eh, amma wanda kake ji a kusa da kai da ka kashe ko ka rage.
Na kira ne in ja maka, na kira ne da farko dai in maka nasiha akan ka ji tsoron Allah.
Na'am, ina jin ka.
Kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
Kira ne in maka nasiha akan ka ji tsoron Allah akan duk abin da kake. Kowa kai jahili ne a wajenka. Idan malamai suna cewa
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tsaya da Allah, kana ji, ba matsala.
Wa alaikum salam, kana ji na?
Zan so in karɓi nasiharka. Kana ji? Abu ne mai kyau, amma da Allah kana ji abin da ya faɗi na cewa san manzon Allah daban.
Nasiha zan maka.
A'a, ai ma'ana kana ji, in za ka yi min nasiha ai ya kamata jama'a su gane cewa na faɗi abu ba bisa haƙƙi ba. Abin da ya ce na cewa san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban, daidai ne ko ba daidai ba ne? Yawa sai mu magana. Eh, amma ka ce za ka yi min nasiha kuma ka ba abin da na faɗi. Abin da ya faɗi haka ne ko ba haka ba ne a ilimance? Ina jin ka.
Misali.
A'a, ba wai misali ba, kana ji, idza kunta fi amrin fa kun fihi. Ai nasiha ka zo za ka yi min, kana ji, mutum ne ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, saboda shi jahili ne. Ya ce wai mu mun ce bin manzan Allah shine san manzan Allah. Ya ce kuma san manzan Allah daban, binsa daban. Ka wannan jahili ne, jahilci ya yi. Da haka yanzu in za ka yi min nasiha, kana ji, ka fara tabbatar da abin da ya yi ilimi ne. Kaga sai a gane cewa son zuciya ne ko kuskure ne. Amma ka ajiye abin da na faɗi kuma ka ce za ka yi min nasiha. Shi yasa yanzu abin da ya faɗi daidai ne, ilimi ne ko jahilci ne, farko kenan.
Yanzu misali tunda ka ce
A'a, ba yi misali ba, abin da ya faɗi ilimi ne ko jahilci ne?
Allah ko? A to ai ina zuwa. Bari in shigar da kai falsafar da kake so kai.
A'a, ba yi falsafa ba. Ai kana ji?
Bari ma shigar da kai falsafar da kake.
San manzon Allah daban, binsa daban, daidai ne abin da ya faɗi ko ba haka ya ce ba? Kaji, ai bai kamata ba. Abin da ai ya ce kenan daidai ne ko ba daidai ba ne?
Yanzu misali kai ba
Kaga ni wai ba misali ba, da Allah kaga zaka ji, kaji illar sai a ba ku dama ku kara abu sai ku ta yawo. Abin da ya faɗi cewa san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban, jahilci ne ko ilimi ne? A'a, ilimi ne, sai ka faɗi dalilanka.
A'a, wannan abu da ya faɗi jahilci ne. Kai in ma ba za ka iya cewa jahilci ba ne, ƙaddara in ka ga dama ka ce kuskure ne. Amma dai ba za ka faɗi wata magana ba ka tafi kana rara gefe sai ka faɗi hukuncin abin da ya yi. Shi ne adalci. Ana jin ka. Muna jin ka fa.
Ba na jin ka.
To ni ina jin ka, ka faɗi hukuncin abin da ya yi na farko kenan, sannan sai mu je gaba.
Falsafa ne ka shigar da mutane waɗanda ba su sani ba.
Ni duk ba wannan na tambaye ka na falsafa ba, ka faɗi hukuncin abin da ya yi. A'a, ba wani misali fa. San manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Wannan jahilci ne ko ilimi ne?
Allah daban hukunci. Yanzu idan aka ce maka jahilci ba ne, amma babu yadda za a yi kai ka dinga ce mai jahili. Ba haka ake rayuwa ba.
A abin da yayi to kana ji farko ni tsaya ka ji, ni fa na ce ma na janye kalma ta ma ta cewa jahili ne. Yanzu kai ba shi hukunci me yayi da ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, dan jama'a su gane gaskiya. E, farko mu fara sanin abin da yayi.
Haka kawai ya faɗa ya shiru ne. Da san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, ya warware maganar shi, ya faɗa cocin shi koko dai haka kawai da ya faɗa haka kawai sai ya shiru.
Wato idan na fahimce ka kana ji dan jama'a su gane, da ya ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, daidai yayi kenan ko?
Ba a ai ka sa min inji ne, sai ka sa min inji sannan in yanke hukunci.
Wato kai da yanzu baka ma ji ba, kawai ka hawo kake gaddama. A to gaskiya za mu rabu da kai, shi yasa ashe. A to ai kaga bai kamata ba. A haka za ka yi min nasiha? A haka za ka yi min nasiha baka san ma abun ma ni da ni ne ba? San zuciya kenan. Wai ka ji ashe ma wai bai ma wai ji ba, wai ai in sa masa ya ji. Ai bai kamata ba. Wai ka zo wai za ka yi min wai nasiha, ta yaya za ka yi nasiha akan abin da baka sani ba? Wannan jahilci ne ka ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban. Na karanto littafi na Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, fasal yayi na alamar san manzan Allah, ya janyo hadisin manzan Allah da kansa. Manzan Allah ya ce wa man ahya sunnati faqad ahabbani. Ya ce duk wanda ya raye sunnata haƙiƙa ya so ni, ba shakka ya so ni. Amma ka ce bin manzan Allah daban, sansa daban, wannan jahilci ne. Ba malamin da ya taɓa faɗi duk duniya, ba mai faɗin wannan magana kuma sai tantirin jahili wallahi. Ne kawai magana. Amma ka zo kai baka kaga da Allah, tunda dai baka ji abin da ai na danna ba, yanzu ka faɗi abin da zaka faɗi da Allah. In ma zagi na ne zage ni sai ka sauka, dan na fahimci uwa kana da ɓacin rai ai game da ni.
Inda kuke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ban haushi ba shi yana shi kuma ka sa hujjar shi kowa ya ji a duniya. Amma wannan kana malamin ku ne Kabiru Gombe.
Babu matsala, kana ji, ba matsala. Yanzu ni na baka dama ka faɗi hujjar tasa. A'a, ba sai na sa ba, kai yanzu na baka dama faɗi hujjar tasa na san manzon Allah daban, bin sa daban. Da Allah tsaya, da Allah tsaya, kaji kaji ko? Ina fahimta, wato yana cikin fushi ne, a fusace ya hauro, allura ne masa tun yana ƙasa, ya hauro ne cikin fushi. Amma banda aka kai da aka bawa dama ka kara abin da ya faɗi cewa san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, kare mana a ilimance, me na hayaniya? Ni fa na baka dama fa. Amma wallahi ba mai faɗan wannan magana sai jahili, shi ma ɗin jahili ne. In kuma ka yadda akwai yanda za a iya kare ta a ilimance, a addinance, a ce san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban, eh, kai ka kare. In za ka iya karewa da Allah ka kare, in ba za ka iya ba in sauke ka da Allah a ɗauko wani. Ya sauka da kansa. Allah ya sa mu dace. Amma zan ƙara kiran ka don na baka dama, in za ka kare da Allah ka kare. Na fahimci kai ma ka yadda san manzan Allah daban, bin manzan Allah daban kenan. Wallahi jahilci ne wannan, tsantsatsa wannan jahilci.
Ba yanda za a yi ka raba san manzo Allah da bin manzo Allah, ƙarya kake yi. Alama ma na san manzo Allah shine bin manzon Allah ɗin. In duk zaka kwana 1000 kana ja kullun cikin carbi 1000, ina son manzon Allah, ina son manzon Allah, wala in baka bin manzon Allah ƙarya kake yi. Ka ce wai shi daban wannan daban, wannan tsantsatsagwaren jahilci ne. Ina ganin ka gudu, tsaya in ɗauko wani, ka gudu, shi wannan ya gudu. Amma a baku dama ku kasa karewa kuma ku ta hayaniya. Na fahimci tun yana ƙasa ne masa allura, tun kana ƙasa. Ina ma ni 'yan ɗariƙa kuke bawa irin damar da nake baku? Kai ai ba kwa bani irinta, wallahi ba kwa bani irinta. Amma ina ma ni ne in kuke shiri na bugo ku bani irin damar da nake baku, wallahi da kun raina kanku, kun raina shehunanku, Allah da kun gane shayi ruwa ne. Amma a baka abu a ce ka kare, Allah ya sa mu dace. Kun ji son manzo Allah daban, bin manzo Allah daban. Kai to ina ganin za mu sauka da Allah, za mu sauka. Wancan hayaniya ya hawoyi bai ma ji ba ya ce. To na fahimci ku kuna abin ne bil quwwa. Haushin Alkanawi ne ke damun ku a zuciya. Shi yasa ma in ma na baku daman kuke hauka. Wato haushin Alkanawi ne ke damun ku a zuciya ku. Shi yasa kuna yi ne bil quwwa. Amma a baka dama, san manzo Allah daban, bin manzo Allah daban. Hadisai nawa ka rushe? Zantuka nawa ka rushe na malama? San manzo Allah daban, bin manzo Allah daban. A ƙofa ta fasikanci nawa ka buɗe da wannan kalmar? Ta'addanci nawa ka yi da wannan kalmar na ilimi? Hadisai nawa ka rushe da ayoyi? San manzo Allah daban, bin manzo Allah daban. In ba jahili ba waye zai faɗi wannan abu? Wai haka zo ma kana zargin ahli sunna, wai su a wajensu sun ce bin manzan Allah shine san manzan Allah. A wannan ma abin ka zarge mu ne, bayan manzan Allah ne ya faɗi, mu maimaita muka. Jahilcin ka ya kai ka baka san hadisin ba. Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Hadisi ne na Annabi Muhammadu. Alamar san manzon Allah in ji alqadi shine aliqtida'u bihi wasti'malu sunnati wattiba'u aqwalihi wa af'alihi wamtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi wata'addubu bi adabihi fi usrihi wa yusrihi wa manshatihi wa makrihi. Yace wa sha'idu hadha qawluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yace wa itharu ma shara'ahu wa hadda alayhi ala hawa nafsihi wa muwafaqati shahwatihi. Yace qala Allah ta'ala walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sannan ya janyo hadisi. Anas dan Malik ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bunayya in qadirta an tusbiha wa tumsi wa laysa fi qalbika gishshun li ahadin faf'al. Thumma qala li ya bunayya wa dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani, in ji manzon Allah. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Kuna rusa musulunci da jahilcin ku. Idan an ce muku jahilai ku ringa jin haushi, ka ce wai san manzon Allah daban, bin manzon Allah daban. Saboda jahilci. Ba shi yasa fasikai suka manne wa ɗariƙan ba, saboda yanda ake nuna musu su iskanci, su fasikanci, su lalata, suna son manzon Allah amma ba sa bin manzon Allah ɗin. Saboda su kawai tunda kana son manzon Allah kai komai. Haka ake addinin kenan.
Hamma kana zargin wanda ya ce san manzan Allah shine bin manzan Allah. Hamma kana bayan manzan Allah ne ya faɗa haka. Saboda kawai ku buɗe ƙofar fasikanci cikin al'umma, ku buɗe ƙofar zinace-zinace da saɓa wa Allah. Kawai tunda ana da awa ana son manzan Allah cikin musulunci, sannan mu ƙyale ku. Kaji tantirin jahili ya zauna yana ta ihu. Allah ya sa mu dace. Ina ganin tunda wancan haushi ya zo wucewa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.